Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da yake sa mata a cikin damuwa. Da izinin Allah, wannan tebur na Mata a Yau a kullum yana tattauna waɗannan maudu'ai kala-kala. A yau maudu'inmu shine munafikin namiji. Saboda haka ku zauna a bakin talabijin ɗinku don ku ji shin wane ne munafikin namiji, me isa kuma ya zama munafikin namiji. To, sunana a kullum sunana Halima Ben Umar, kuma Allah da ni zan ja ragamar wannan shiri. A tare da ni akwai
Asma'u Karofi.
Jamila Ali Abubakar.
To masu kallon, menene ta Jamila na ga kina dariya?
A'a, ai na ji topic ɗin naki ne.
Na ban dariya ko?
Eh.
To a kullum kafin mu shiga cikin maudu'in, akwai ɗan labari da na samo mana Aminiya. Za mu ɗan tattauna shi, mara dai daɗi ne. Kuma kusan ba wani abu isa ma aka saka wannan labarin ba, duba da yanayin da ake ciki na talauci da yunwa. To a wani ƙauye ne a ƙaramar hukumar Gwarzo, Kakari da ke ƙaramar hukumar Gwarzo, aka samu wata baiwar Allah da ita da 'ya'yanta Allah ya musu rasuwa akan sun ci wani daɗaɗɗen garin ɗan wake na rogo, wanda bayan sun ci Allah ya yi musu rasuwa. To wannan ba zai wuce nasaba da fatara da yunwan da ake ciki ba.
Da talauci.
Da talauci, mai yiwuwa Allah kaɗai sani garin ɗan waken ya daɗe bai daɗe ba, wani abu ne shiga, to Allahu alam. To Anti Jamilu, zaki ɗan faɗa a gurguje.
To Anti Jummai, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kiyaye su daga azabar kabari.
Amin, amin, amin ya Allah, amin, amin.
Amin, amin.
Don halin da ake ciki sai dai kawai a yi ta addu'a.
Sai addu'a.
Kwanaki ma haka na ji wasu sun ci dusa. To irin haka ne, saboda ka tashi kana da 'ya'ya sun zuba ma ido, safiya ta yi kana tunanin me za ka ba su.
Ƙwarai.
Me za ka ba su?
Tun da kika ga haka, maybe ba yanda za ta yi ne.
Haka.
Shine abu na ƙarshe, shine last option da za ta yi. Shi yasa ta san garin ɗan waken ya lalace, ya daɗe, ta ɗauka ta yi amfani da shi, kuma da cewa Allah dama ya riga ya ƙaddaro hanya
Haka ne. Shi ne hanyar su
Sanadiyan
ajalinsu kenan.
kenan, ƙwarai kuwa.
tafiyansu kenan.
Eh, Allah ya ji kansu.
Amin, amin. To Asma'u.
To, kamar yadda Anti Jamila ta ce, dole kin san babu yanda za ta yi ne. Kin san shi fa yunwa babu magana, da yunwa da bacci ba maganan ka ce wai za ka tsallake shi, za ka ce ba za ka yi ba, shi ne sai ka biya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Balantana yunwa kuma babban musiba ce, za ta iya sa mutum ya shiga cikin wasu irin hatsarurruka dai da yawa da za ki gani dai, most especially kina uwa, kina da 'ya'ya, ya za ki ji kina kallon yaranki babu ba, in kika bibiya bata ma san ma da ɗaɗɗe ba ne, ita da murnar ta kila ta samu abinci,
Haka. Ta
Gaskiya,
ta gani ta
zaƙulo shi daga lungu
gaskiya.
zaƙulo shi, tana murna za ta ba ma 'ya'yanta su ci
watakil. Kuma Allah kaɗai san me ya shiga ciki, watakil ɓeraye kashi
Eh, musamman ƙauye ne ko ya yi
ko wani abu haka ba tun da ƙauye.
ko tsaka ta sa baki, komai zai iya faruwa.
fitsari. Sai Allah.
To Ubangiji Allah, muna roƙonka ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana wannan talauci da i addabi mutane.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Kuma duk da wannan halin da ake ciki, Anti Jamila, ina tahowa kamar na fashe da kuka, wato abin namu abin yayi mana yawa.
Eh.
Akwai rashin bin doka, babu doka, kowa abin da ya ga dama yake yi. Yanzu NNPC da na taho, layin mai ya fi shida, hatta ta inda ake ta inda muke tahowa, duk motoci su kuma nan suke kallo za su shiga gidan mai.
Eh, to ai dama an yi blocking ɗin wurin.
Ta nan ko ina an rufe, wai ana jiran mai, man nan da kuma 11 na yi za a ce ya ƙare.
Haka ne.
To me isa ba mu da haƙuri?
Amma me yasa haka?
Sauƙi.
Saboda haƙuri.
Lita ta kai 1,000, idan an ce miki lita 900 take, to sai an yi rububin wannan ragin
A'a, maganar da nake me yasa
Wannan naira 100.
₦100. Sai an yi rububi.
maganar da nake shine me yasa sai ƙarfe 11 ake
A'a, an fara bayarwa amma ba za su samu ba. Nan da 11 12 za a ce ya ƙare.
ikon Allah.
To Allah dai ya kawo mana ɗauki, Allah kana
Amin,
Amin,
gani.
amin.
amin.
Allah mu ba ma ganin su, kai kake gani, kai kake ganin su, to Allah kai mana ɗauki.
Ɗaukin yana nan, an ce komun daren duhun dare gari zai waye.
Haka ne, haka ne. To masu kallon mu, shirin Mata a Yau yana zuwa muku ne akan duk maudu'in da muka tattauna sai an yi bincike. Arewa 24 tana bincikenta, mu ma muna bincike, sannan muke kawo muku. Kuma a kullum ra'ayinku ba ma ja da ra'ayinku, kowa yana da ikon da zai faɗi ra'ayinsa. Saboda haka teburin Mata a Yau yana na'am da duk ra'ayinku da kuma shawarwari da za ku bamu. To za mu shiga maudu'i. Masu kallon mu, aka ce munafikin namiji. Shin me muke da munafikin namiji? Abin da ke bakin shi daban, abin da ke zuciyar shi daban. Musamman namijin da yake da mace sama da ɗaya, yana da mace biyu ko mace uku.
Shine munafikin namiji. Yau in ya zo ya ce ni wallahi duk na fi son ki, kin iya kwalliya, kin iya kaza, waccan ko ba abin da girki ma bata iya ba. Yana zuwa ita kuma sai ya ce wallahi kin fi wance iya girki. Kin ga in ta yi girki har ba na son girkin ta isa gayo. Wato shi dai a ra'ayinsa a kuma abin da yake so ya ga yana ta gwara kan matansa ana ta faɗa saboda shi. Wallahi anti Jami'a a sama akwai wani da izo ya gaya min ya ce shi kawai saboda su dinga faɗa. Shi duk ran da suka haɗa kansu suke shiri, ice wallahi hankalinsa shi kuma a tashi yake.
Eh, saboda ya san me yake shukawa.
Saboda idan suna faɗa competition ɗin kyautata masa ake yi.
To ai wannan ba ma munafiki ba ne, shedani ne.
To shedani
Namiji ɗan gata.
Eh.
annamimi, shedani annamimi. To masu kallon mu, maudu'in yau da za mu tattauna kenan. Shin waye munafikin namiji? Anti Jamila?
A'a, Anti Jummai kya tsallake Asma'u?
A'a, ai da ke zan fara, zan dawo kan Asma'u.
Ai kamata yi ga ta nan ta hannun hagunki.
A'a, a'a, ke a'a, a'a, hagu ne nan, ai ke ta dama na kike zaune.
Ke ce ta dama.
To ni dai abin da zan ce a iya fahimta ta, a cikin abu guda uku ko huɗu zai iya sa ya zama munafiki.
Eh. To muna so mu ji su.
Zai iya kasancewa sabida soyayya, zai iya kasancewa sabida daman shi munafikin ne, zai iya kasancewa sabida rashin adalci, zai iya kasancewa sabida tsoro, zai iya kasancewa sabida yana so ya daidaita tsakani.
To.
A cikin wa'annan maybe za a iya samun ɗaya dalilin in ya je nan ya ce eh kai ina fi son ki, in ya koma nan kuma sai ya ce ai na fi son ki.
Eh. Zai ƙarya?
To ni ban ga ma dalilin ma da me isa zai yi wannan abun. Na farko shi kan shi auren idan ba za ka iya ba ana gudun irin wannan abun to kar ka yi.
Babu dai wata dalili.
Maganin
A haƙura ba.
To haɗama a kai shi ina?
kar a yi kar a fara. Ah,
Haɗama a kai shi ina, Anti Jamila?
eh to da wannan kuma.
Haɗama me kuma Asma'u?
Ha ha. To yanzu ta ce wani wai in ka ga ba za ka iya ba wai ka kai.
Eh, wai wace haɗama ce da kike nufi?
Ni da mama take Anti Jamila take cewa wai ko tsoro ko duka ne. Duka ne, duka ne, duka ne.
Duk huɗun ko? A'a, ba tare aka zama ɗaya ba.
Ina miki magana abubuwan da kika lissafa,
Eh,
Eh.
kika ce zai yi kaman daga ciki ne zai sa shi yake munafici, duka ne.
eh.
Babu ɗaya kenan ke
Duka ne
A'a, ai shi ne na
duka
suka haɗa.
ce, ai shi
yake yi.
A'a, ina magana su
isa na ce.
Eh, lissafo su.
wa'annan abubuwan da ta lissafa dukkansu duka suna cikin dalilan da zai sa shi yayi.
Shine dalili.
Kuma kusan kashi 100 a cikinsu za ki gani in kika duba ki ga duk irin masu matsorata ne, ko in ce shashashai, ku yi haƙuri.
A'a, ba shashanci, bari in gaya miki.
Saboda kana namiji, a'a. Tsaya, Anti Jamila.
Kina ji na?
Eh.
Ra'ayi ne ai, ba shashanci ba ne.
Ba shashanci ba ne.
Tsaya.
Eh, ra'ayinsa
Tsaya.
Kuma abin da kika faɗa ɗin da
ne kuma hali, halayya.
Mugu ne kuma.
halayya.
Kuma mugu ne. Saboda duk namijin da kika ga ya ce shi halin shi ne, ki gan shi ya haɗa kan matan shi sai yana gwara kawunan su su biyu. To baya son su haɗa kai ne saboda a gano asalin halin shi, a fito a mutum. Nawa aka yi zaki ji can an je wancan gidan.
To ai abin da bincike nuna, mazan da suke wannan fitinar, wato attention suke so a wajen matansu, so suke matan duk su dawo kan shi. Wato competition ne, idan ya nuna ya fi son ki, za ki dinga ƙoƙari ki kyautata masa. Idan ya je gurin wannan ma ya ce ya fi son ta, duk sai kowa ina so ya kyautata masa. Ni wallahi akwai wanda ya ce min shi in suna faɗa ya fi jin daɗi, amma muddin suka haɗe mishi kai ce gidan kamar wuta ike mishi.
Saboda bai da gaskiya ne.
Shi ne dalilin.
A'a, kamar dai yadda na faɗa wannan Anti Jummai shaiɗani ne.
Saboda ba shi da gaskiya ne.
Shaiɗan ai shine wanda baya so a zauna lafiya.
Shaiɗani ne na yadda. Haka ne, haka ne, eh gaskiya.
Ko? Yawwa.
To shi ke da Asma'u.
Mama, duk wanda kika gan shi munafikin namiji a cikin matan shi, wallahi yana sane.
To.
Yana sane da abin da yake yi.
Eh, dama ya sani, ya sani haka.
Yana duk wanda kika gan shi yana yin irin wannan abin. Na ɗaya duk ba ruwan shi ba wani maganan wai kan shi kaɗai ya sani. Bai damu da wai me zai faru da ke as mace. Baya tunanin outcome abin da in yayi me zai aiwatar ma sauran.
Zai biyo baya.
Shi kan shi kaɗai ya sani in na yi kaza me zai aiwatar min, ta ya za a iya fitar min da kaza. Kuma ku da kuke magana kuke cewa wai zai je ya samu wancan ya ce ma wancan ina son ki, ya je ya samu wancan, wannan duk mai sauƙi ne. Nawa ne za ki gani za ta kira shi a waya tana complain tana zagin wancan, zai sa a speaker da ya san wancan tana wanke wanke a kicin, ya san cewa za ta ji. Nawa aka yi zai sa shi a speaker ya sa dan ta ji, ko kuma sai ta wuce, na ga wancan dai da ta wuce dai kamar ta dan miki wani kallo, faɗa kuke yi ne haka kawai.
Gaskiya ne.
Wannan nuna shi
Tun ma ba a ma kai ma ga ma an fara faɗan ba ma, shi zai ma yana ma sa musu ma a cikin kwakwalwarsu ma, ko da dama ba su ma yi tunanin ma su faɗan ba ma, shi da kanshi ma zai sa a ciki saboda wannan.
wato har da ziga dai kenan. Har da ziga. Anti Jamila, na ga kina kallo mu.
A'a, ta dire, ai so nake ta dire. Ah, ta dire tukuna ko?
Ai kallo ne.
Kuma duk wanda kika gan shi, Allah, duk mazan nan da kuka gan suna hada faɗan matansu ko saboda ba sa ɗauke musu, ba sa ɗauke abubuwan, ba sa yin abubuwan da ya kamata ne. Kuna can kuna gwara kawunan junanku, kuna faɗa, kuna wannan bubba, kuma lura da cewa ana cutan ku ku biyu ba ne ba ma, sannan kuna taya shi.
Kin san yanzu da kika wannan magana abu ya faɗo min a rai. Zai iya yiwuwa wajen gwara kawunan su, wajen munafurcin nan, wallahi zai iya yiwuwa wani nauyin da Allah ya ɗora masa ma duk ya ki sauke su.
Eh mana, saboda ba ma su lura da ma ba a ma sauke musu ba, a yi musu ba ma, saboda suna can ana can ana husuma, ana wannan, kina can kina kallon ta, ke ba kya kallon shi, kuma ba zaman ta kike yi ba, zaman shi kike yi.
Ba a yi musu ba, gaskiya ne. Ana ƙoƙarin a gaskiya ne.
In za a bi maganan gaskiya, zaman shi kike yi, babu ruwanki da ita.
To ai shi da ake zaman nashi shi ke gwara kawunan.
Ai dai Allah dai ya kiyaye, Allah ya mana tsari.
Amin. Amin, amin. Anti
Ni kina ji, Anti Jummai?
eh eh
Na ɗaya dai su matan da za su zauna har a zo a wai haɗa su a gara kawunansu, su ne sakarkaru.
Kawunan su. Na yadda.
Don me isa namijin nan da ya ƙwaya ɗaya ne, duk mu huɗu mijinmu ne.
Gaskiya. Haka.
Kuma kowace ya aure ta saboda yana son ta, kuma kowace ya biya sadaki, kuma kowace abin da yau wannan ya miki kayan lefe, yau wannan, yau wannan, ke ma yayi miki.
Ita ma wancan an mata.
Haka ne, haka ne.
To kin zo, me kika zo yi? Kin zo zaman aure.
Zaman aure zaman ibada.
Zaman aure menene? Ibada ne. Ki yi ibadarki. Kuma sannan ki san waye mijinki.
Haka ne.
Dole dai a cikin kuku hudun nan bayan da za a ci wai gaba ɗaya kuku hudun nan wai ba kwa zaman lafiya. Za a samu mutum ɗaya ko biyu wanda kuka haɗa kanku.
Sun haɗe kai.
To idan kuka san waye mijinku, kuka yadda da kanku, to za ku iya tafiyar da shi.
To Anti
Kuma
Sosai ma.
Jamila.
sannan wannan munafuncin wai da yake yi, kamar yadda na faɗa, wataƙil yana munafuncin ne, daman can munafikin ne. Wataƙil munafuncin nan da yake yi, ya kwashi zancen wannan ya gaya wannan saboda tsabar son da yake wa wannan. Kuma wannan Allah ne ya ɗora masa, sai a yi masa afuwa.
Sai a masa uzuri kenan.
Wataƙil wannan munafuncin da yake yi, yana yi ne saboda ya daidaita tsakaninku, yana so a zauna lafiya, ko kuma ke ba kya wani abu, yana son abin da waccan take yi ke ma ki koya ki masa. Wataƙil kuma kawai a'a, daman kamar yadda Anti Jummai kika faɗa, sheɗanin ne, sheɗanin ne, kawai so yake ya rinka gwara kanku, shi gashi ƙwallo.
Haka ne.
Wannan ta buga, wannan ta buga, har a samu wacce za ta jefa ya shiga cikin raga.
A'a to ai wannan, a'a to ai wannan shi ai shi yake buga su. Shi
Shi yake gwara
Su
da shi to eh mana,
kawunan.
yana buga su, yana buga su, su ma suna buga shi.
saboda ai ina shi kadai ne, shi ya kamata a ce ya zama ƙwallo, amma hai.
Me yasa me suke buga shi? In ya buga ku, in kun gane kan, kun gane waye mijinku, kuma kun gane waye kanku, sai ku yi ƙoƙari, sai ku zauna lafiya. Ko da bayan gida ne ku haɗu ku rinka zaman lafiya ta bayan gidan.
Haka. To kin ga shi dai munafikin namiji a fili zai nuna halaye masu kyau. Duk inda ya zauna a cikin mata gaba ɗaya, matan biyu, in shi da matan ne zai nuna hali masu kyau masu abin nan, amma idan ɗaya ta gusa ɗaya tana nan shikenan kuma sai ya canja fuskar shi dai biyu ce kawai a taƙaice.
To kai a ce ya za a ce mama, a ce kai kana namiji baka da maganan da za ka yi da matanka sai ka yi maganan ɗayar matan?
Shine ai in aka ce munafunci ko kamar yadda anti Jami, kamar yadda ke ce ma kika faɗa, in yana magana da ita sai ya sa a speaker dan ɗaya ta ji.
Eh.
Haɗa faɗa, ai munafurci
Kin haɗa faɗa da haɗa
Wannan
haɗa faɗa,
wuri.
haɗa faɗa ne, munafunci ya yi zance ya
haɗa faɗa ne, ƙarya a
A ina
ƙarya, ya kwashi zancen wannan.
ciki ya je ya faɗa.
munafici ne bai haɗa faɗa ba? Ai duk inda aka ce munafici to sai an haɗa faɗa ai.
Kin gane? Yawwa. A'a, munafunci kun yi zance, misali mun yi zance zancen aminci, na amince da kai, kai mijina ne, na gaya maka zance na sirri,
Muna sai yawwa anci sai zo ya faɗa haka.
Eh.
Haka
kin ka kwashe, ka je ka kwashe ka gaya wannan, ko kuma wani sirri na da bana son wannan ta sani, ka kwashe ka gaya mata, ke ma kuma kin faɗa, shi ma ya kwashe ya zo ya gaya min.
ka faɗa wani ya ji ya faɗa, shine munafurci. Ya kwaso ya faɗa sosai.
Ni to me ina ganin shine munafunci. Amma haɗa faɗa daban yake, haɗa faɗa kuma wannan kamar yadda kika faɗa da kika ce na haɗa su, to dama can sheɗani ne kawai.
Haka. Sheɗani ne.
To ni ban ma san dai ma me zan ce mishi ba.
Yadda kika faɗan munafikin namiji shine munafurcin kenan.
Tsaya. Shi fa yanayin aure da kika gan shi, akwai dalilin da yasa namiji shine a saman mata da duk suna ƙarƙashin shi.
Dama ai haka, eh.
Saboda dama duk wani abu da ya zamanto cewa mu mata mu komai muna sa emotions mu a ciki. Ma me emotions da Hausa?
Muna sa duk wani abu muna amfani da zuciyarmu. Shi namiji ya kamata natural, ya kamata a ce shi dama namiji yana amfani da ƙwaƙwalwa, ba wai baya ji ba ne.
A'a, ai dama can
Amma yana amfani da kwakwalwan shi yana wannan ko a cikin matan da ka fi so ne, ko a kowa, ko a waya ne, ko a bairo kake amfani da, akwai wanda zaka fi so ka ringa amfani da shi.
kin eh, in kana da su da yawa ba?
Yawa in kana da su da yawa, amma kana da mata, ta za a ce wai dan kana kina ba da uzuri da yawa.
A'a, kina ji?
A'a, ai ba uzuri ba ne, kin san zamantakewar aure dole
Ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne, kin gane ai ba yawwa.
Wanda ta fi kyautata ma, wanda ka fi jin daɗin zama da?
sai ai abin da baka ta ai mu nan duk a bincike muka ga gani,
Ai dole ne, kina ji?
Okay.
amma a zahiri tunda kamar mu yanzu mu da muke da kishiyoyi baka da wannan experience din.
Okay.
Amma akwai maza da yawa, ni a matsayina akwai mata sun sha zuwa suna gaya mun mazajen su munafukai ne, kuma akwai biyu a ciki da ne musu magana, wallahi ɗayan ce mun i Hajiya Halima idan ban musu haka ba ba zan samu kwanciyar hankali ban ce to ai kuma ba kyau.
Me yasa?
Saboda ka gaya ma wannan daban, ka gaya wannan daban, ai haɗa su kake, wai ai ba sa faɗa amma akwai competition. Na ce to Allah ko yana ganin ka, Allah zai kama ka. Akwai
Saboda ai ba
Ai
maza da suke da wannan
adalci.
ni to me namiji in kana so wai ai competition a kanka ko wannan, ba wai sai ka yi haka ba.
ba sai ka yi ba,
To already akwai competition
Kyautatawa, tsananin
kyautatawa
ɗin ma, akwai competition in ma.
kyautatawa ita ce kowace mace za ta rinka ƙoƙari, tunda kai adalin namiji ne mai kyautatawa ne.
wallahi
To kullum zan yi ƙoƙarin cewa a'a, tunda wane yana da kyautatawa to ni ma bari in kyautata mishi, amma wai ba zancen ka kwashi zancen wannan ka gaya wannan ba.
yawwa yana yi, eh haka wannan ka je ka kai
Tun kana yi an ce dare 1000 na ɓarawo, rana ɗaya na mai shi.
rana ɗaya ta mai kaya,
Tun kana yi kana burge kanka, kana burge kanka, kana har akwai ranar da za a zo a tsire ka.
To yanzu da
Wannan kuma rana ce ta jin kunya, kana da 'ya'ya kuma a gaban matanka.
wallahi za a zo gabar
So ni ina ganin ma masu yi ɗin, kin gane, in dai daman bayan da na faɗa ba shaɗani ne, to suna da wani abu a cikin ransu da suke so su cimma burinsu.
haka ransu
Ku kuma mata sai ku gane waye mijinku. Na ɗaya dai kin ga idan ba ke kaɗai ba ce, ina da kishiya, ina da ta biyu, ina da ta uku, a ce mu mu huɗu ne.
haka.
Wallahi ba zan wani ɗaga kaina ba in ka zo mijina, in baka zo ba ba mijina ba.
Gaskiya ne, gaskiya,
Ba wani ma damuwa wai in damu wai in ce wai ka zo wai ka gaya min, in ma ka zo ka ce min wai wance ta ce, wallahi na san ƙarya kake. Ba zan tada hankali na ba.
gaskiya ne. To, wanda kuma kun ji batun da muka tattauna. To na farko dai idan aka ce miji munafiki ne, Anti Jamila a Sama'u, ya ɗauki zancen wannan ya kai, ya ɗauki zancen wannan ya kai.
Kuma maƙaryaci ne ba.
To amma idan kina da sana'ar yi, kina da abin yi, shin mace tana da lokacin da za ta tsaya ta ji har a zo a dinga kawo mata zancen kishiyarta?
Na'am. Eh to kisan ai wani zubin rashin abin yi ma shi yake sa har zaka lura da wasu abubuwan.
Haka.
Kaman ki ce wai wacce ta yi sabon ɗinki, ko ta canza kayan ɗaki, ta canza kujera, ko kuma kulan da take kawowa. Kin gane duk irin wannan abubuwan.
Ta canja.
Wala ba lallai ne duk zaki lura da su ba.
Haka.
Ko kuma ki ce wai ai ƙanshin turare ko ƙanshin dai wasu abubuwa dai da ba su da amfani dai da duk wannan dai da ko za a ce wai abin da kike yi yanayin yadda wancan take yi, kai duk wannan duk ba wannan ɗinki ba ne.
Abu baɗe.
Ke shi fa wannan rayuwar fa sauƙi gare ta. In kika ɗauke shi da sauƙi za ta zo miki da sauƙi.
Haka ne.
Mijinki ne, rayuwanki ne, gidanki ne, ki zauna ki fuskanta. In ya tafi ba ruwanki da kowaye shi in ya tafi, amma in ya dawo gida da ke da shi shine yake mijinki, sai ki fuskanci rayuwanki da mijinki da zaman da kike yi da shi.
Miji.
In ya tafi can shi ya sani. Kuma ni sai in ga ma dai mutum ma dai mai munafinci, yau in ka kawo ba dan ba yawa ka gobe ka kawo jibi za ka ƙara kawowa ba.
Ɗora ba.
Allah in ka kawo yau ka kawo gobe ka ba ɗauka ba riba a ciki, ba za a ɗauka ba, sai dai a je a ɗaura ma wata can wahala, ke dai kin raba kanki da wahala.
Ba garanti dai. Ba garanti. To, Anti Jami. Idan mace ta koyi girki, ta iya girki, zai ta koyar da girki ba ruwanta.
Eh to shi ma yana ɗaya daga ciki.
Haka.
Amma dai dama ai in dai kina da abin yi, ai gaba ɗaya ranar ma ba za ta ishe ki ba.
Haka.
Idan ku rana ba ta ishe ki ba, to lokacin wa kike da shi?
Gaskiya ne. Babu.
Munafuncin nan menene ne? Abu ne guda uku. A zo a gaya miki kai zance kai ƙarya. Na amince ba ka min ha'inci. Kayi min kayi mana alƙawari ka saba. Shi ne fa. Ka zo ka gaya min zancen ƙarya akan wacce da wacce. To amma na tashi da safe. Na haɗa maka abin da zan gama ma. Ka fita aiki, ni ma na fita na gama da kai a wannan safiyar.
Haka.
In sana'a gare ni, na fara sana'ata.
Mm.
Idan gurin aiki zan tafi, na tafi. Idan shago gare ni, na tafi shago.
Kin tafi. Kin tafi shago.
Mm.
Na tafi hidindimomin mutane. Wallahi na rantse da Allah da Annabi, idan munafunci 100 ka kwaso ka gaya min, da sanda na fita na manta da shi.
Haka.
Me isa? 'Yan canji suna cikin jakata.
Magana kenan kawai, mata su tsaya da kafafuwansu.
So yawwa, so ba ni da wani lokaci.
Haka.
Ni wacce ka kawo min zancen nata ma, wallahi in ina da 'yan canji, in tana so zan taimake ta ita ma.
Za ki taimaka mata.
Eh mana, in
Gaskiya ne, gaskiya ne.
An Jamila ke 'yar aljanna ce.
ɗauke maka hidimar kanka.
Ba kishi, Anti Jami.
An Jamila 'yar aljanna ce.
No, amma magana gaskiya. Eh.
Hidimar kanka. Ai idan kika ya zama kina da wadata, kina da abin yi,
Mm.
Ba ƙaranci.
na rantse da Allah kishiya ma tausayinta zaki rinka ji. Ba
Ba ƙaranci a
Gaskiya ne,
wani kishi.
harkanki.
gaskiya ne.
Musamman in ba ta. Akwai friend ɗina da ta yi kira na take ce min, dan Allah dan Annabi ina da kishiya. Ba na son faɗi sunanta amma ta san ko wace ce ita. Ta ce ina da kishiya, kin ga tausayinta nake ji. Ni kullum ina tafiya gurin aiki.
Haka.
Likita ce, tana tafiya gurin aiki. Ta ce ina tafi tun safe sai sanda na zo.
Mhm.
Ta ce gashi ta yi digiri, ta ce amma tana zaune a gida. Ta
Ba ta aikin
Wai.
ce kin san me, ba ta aiki, ba inda take zuwa, kuma kullum ina zo sai na tarar ƙarshen ta suna faɗa.
komai.
Ko te faɗa da 'yan aiki, ko te faɗa da miji, ko te faɗa da 'ya'ya.
Mm. Eh, kuma gaskiya rashin abin yi.
Sai ta ce da na zauna sai na gano menene rashin abin yi ne.
Mm, gaskiya.
Sai na ce kawo takardunta. Na ce me ta karanta? Ta ce mass communication ta. Na ce to ko a gidan rediyo ko a wani gurin aka samu mata aiki. Daga ƙarshe ta samu aiki.
Haka, masha Allah.
Ta samu aiki, yanzu tana nan ta yi wannan. Amma duk da cewa bayan ta samu aikin kuma sai ta nuna cewa wannan wacce ta samu mata aikin ba mutum ba ce.
Aha.
To ai
Amma
Ana nan dai.
dama butulu.
to kar ka duba wannan, duk abin da za ka yi kai dan Allah.
Kai dan Allah. Kawai, kawai.
Kai dan Allah kawai.
Mm.
Mata da abubuwa da yawa da za su sa matsaloli da wani munafunci da wani makaryacin miji da wani mayaudari da wani maha'inci da waye, ka nemi abin yi.
Kawai.
Wallahi in kana da 'yan canji, na rantsi da Allah ka wuce gurin.
Sosai.
Ko ya kawo maka dariya ma za ka yi.
Kin san kin a to ake san dama shi kuɗi akwai kecere ni ai. Akwai raba
Ehe, ko ma babu kuɗin, kina ji, ko babu kuɗin,
Yana da kyau dai. Eh,
yanda ka ɗauki kanka.
idan kina da abin yi, rana daga safiya ko kowai na fulawa kike ƴar ƙaraman nan, kafin ki haɗa ta ki zo ki sa manja ki yi waye, ki soya ta, ki daka yaji ki yi waye, na rantse da Allah kafin safiya kin fara ta da safe, yanzu la'asar za ta yi.
In kana da abin yi, ko sana'a cikin gida ne aka samu. Mm. Sa'awara. Kuma a cikin gidanka ma za ka yi abinka ba
Mantawa ma zaki.
Kisan
Akwai wacce na sani wacce ta ce min ita kullum matsalarta da mai gidanta, ta ce da rigimar da suke yi kullum tana manta cewa sai ya shigo sai ta manta cewa ita take da girki.
saboda tana ta neman kuɗi.
Shi kuma yana jin haushi.
A dole ya ji haushi.
Ta ce sai in manta. Na ce me isa? Ta ce sabida kin ga ta na fulawa, kin ga ta awara, kin ga ta dan wake, abubuwa wajen biyar take ita kaɗai.
Allahu akbar. A rana ɗaya.
Ayyo Allah.
Ta ce wallahi wallahi har ga Allah manta nake wai ni ce nake da girki. So ni ta bala'in burge ni.
Wayyo.
Ki Allah ku, saboda tana da abin yi.
Mm. Mm-mm.
So kin ga irin wannan in ma ya kwaso munafuncinsa.
Ai kuma kar ta bari kuma haƙƙi ya hau kan, eh, ba ta da lokacin ma ai da za ta ji
Haƙƙi ya hau kanta da har tana da bata da lokacin.
Ba ta da lokaci, eh, ba ta da lokacin da za ta ji munafuncin shi.
munafurcin shi, ba ta da lokaci. Ba ta da lokaci.
To idan ya zo abin da ta dora take da shi ba sai ta zuba mishi ba ya ci, ba shi kenan ba.
Shikenan.
Shine ne dama menene kula da mijin? Ai ba wanka za ka yi masa ba.
Ta ba shi attention. Ta ba shi, a'a, wani ma in yana so ai sai a
Yau wato
Kin san ko duk
mishi, Anti Jamila, ai duk a cikin lada ne. A zamantakewa ne.
kisan da irin wa'annan abubuwan dukansu wani kisan ba wai aiki ba wai yana da sauƙi da ake cewa nema abin yi.
To eh. Mm.
Ke mace a yanda kike, ki san wace ce ki tun farko, ya zamanto ce ba ki da wani abu ne da bai danganci mijin ba a rayuwanki, kin gane?
Mm.
A ce ba ki da identity, ba ki san kanki ba, ba ki da wani abin da zaki ce wai ke zaki yi da make kanki ne ke kaɗai da bai shafi mijinki ba, bai shafi aurenki ba.
Mm. Mm. Mm.
Ba ki da wani hobby, ba ki da komai kawai. Shi
to ai shine dai
To ai shine ake
yasa har kike da lokaci.
Asma'u, shine
maganar
A'a, ai
dai.
sana'ar.
ba lallai sai kin je kin kinkimi sana'a, kin gane, ko kina da aiki ba kafin a ce ma misali ba kina son ki sana'a ba ki samu yadda zaki ba, ko kuma kina neman aiki ba ki riga kin samu ba, to shikenan haka nan zaki zauna?
Mm. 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 Mm.
To sai dai ki kallon TV.
A'a.
To ai ba ma
Ko ki kallo
Idan da wuta.
eh to dama yanzu dan Koriya nan da ana nan ana ta zubo
ko ki shiga social media. A cikin
Amma dai
su ba su da iyaka.
to ai ko kin yi.
Asma'u ba, kin ga akwai karin da ake cewa ba nakasashe sai rago, ba sai rago.
Ki nemi abu ina eh sai rago.
Kin gane, in dai shi isa kullun teburin mata a yau muke jan hankalin mata mu zamana dai akwai sana'a da mace za ta yi na rufin asiri, wanda za ta rufa kanta asiri, ta rufa 'ya'yanta, ke har shi ma mijinta rufa masa asiri.
Ta rufa mana na ƙalƙashinta.
Idan kina da sana'ar yi, wallahi kin wuce duk wani matsayi da kike zato. Komai kankanta abu kina samun shi, akwai abin da za ki rufa kanki asiri ki.
Kuma ko kanki kika yi wa shi ma kin taimake shi, dan inda baki ba shi zai. Saboda haka zai yi wuya a ce mace, sai dai in macen bata ga damar ta yi abin da za ta yi.
Bata ga daman taimakanta abu ta nema ma kanta abu ba.
Kuma in za ki fara kasuwancin, ai mun sha faɗa a teburin nan, ba wai kuɗi ƙato ake ba, kuɗi da yawa ba, da ɗan kaɗan za ki fara, amma dai da ki zauna yau a ka miki munafurcin wannan, gobe a ka miki, gara i zamana kina da abin yi, kamar yadda Anti Jamila ta faɗa kauta, kina da abin yi, kin san Allah komai kankanta abu da kike a ke wani lokacin ma kula da yara ma aiki ne.
No. Za ki iya farawa a hankali. Da ta faɗa ta ce.
Aiki ne man sosai.
Aiki ne tsaye da kafafuwan shi.
Amma yanzu ni kun ga kun fi ni experience akan wannan abin, kin gane? Kun gani, kun fi ni ganin abubuwa kamar haka. Ni a gani na miji tun farko ba abin reni ba ne. Ba abin reni ba ne. In aka ce an zo, to misali yanzu ni tambaya nake, a ce kina mace, mijinki ya zo an faɗi ba girma.
Dama ai.
Ta ya za ki kin gane relationship ɗin, yanayin zamantakewa ki da shi da zai sa reni ya ɗan
A'a. A'a.
Kin
Ai a
yanke yanda yake da munafincin
gane, ina zuwa,
zaman shi zai
nan?
kina ji?
Eh.
gyara abin, ai ba ita za ta gyara ba, tunda shi ne mai laifin.
A'a. Ba Anti
Ai
To, na gane.
Jummai,
shi zai gyara.
Eh.
ita ma su ma za su iya gyarawa.
Yawwa, shi yasa
Za su gyara amma kai
Kina ji? Ina zuwa.
nake tambaya na'am.
eh.
Misali, yau ya zo ya ɗauko zancen ki ya kawo mini.
Eh.
Gobe ya ɗauko zancen ki ya kawo mini. Continuously. Ai kina da ƙwaƙwalwa, kina da hankali, kina da tunani. Ko da ba kwa magana, kin gane? Za ki iya samunta. Ko kuma duk ranar da ya zo ya ce miki ai wance kaza, mijina ne, zan yi respecting ɗinka. Amma akwai limit. Idan ka zo ɗaya, ka zo biyu, ka zo uku, na ga abin yayi yawa. Kana zuwa na uku zan ce wance, Anti Jummai dan Allah ɗan zo. Na rantse da Allah idan kika zo zan ce ni kan wai me yasa kullum kullum zaki ce min kaza, mene miki? Yana tsaye.
Inna lillahi.
A ya ai ya ma faru, ni wallahi akwai ƙawata ta ita ya faru.
Kin gane? To idan kika yi wannan, wallahi wallahi zai shiga hankalinsa. Ke kuma idan ma akwai wani abu ba kwa shiri ko kuma akwai wani rashin jituwa a tsakaninku,
Na'am.
Haka eh.
to daga ranar za ku jitu.
Haka ne, haka ne.
Kuma sannan za mu same ka mai maka magana in a way yanda za ka yi understanding.
Haka.
Da girmamawa.
Sabida 'ya'yanmu da girmamawa, ba cin mutunci, kai
In
Na'am.
mijinmu ne.
mun dawo daga talla zan ba ku labarin ƙawata irin wannan saki ya faru a gare ta. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu muna dawa insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna halayen maza wanda dai bai dace ba, wato munafikin namiji. To mun dawo, barkanmu da dawowa. Kun dai dan sha shayin dai, ni dai shayi na sha. Ku ruwa kuka sha ko shayi?
Ani ruwa da
Ni ma
To.
shakin sanni da gumi.
shayi na sha?
To mun zo filin faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinki kai.
Eh.
Tiza. Wata ce ta rubuto mana ta ce jiya da daddare da ita da abokiyar zamanta, ita yaranta biyar, kishiyar kuma yaranta biyu. Mijinsu ya sake su dukkan su biyun. Ya ce shi zai shiga duniya, ya tafi ya bar su da su da 'ya'ya.
Subhanallah.
To Anti Jamila, in fara da ke, in ke ce ya za ki yi, ko kuma wani shawara za ki ba su, don shawara suke nema dai gaskiya.
Shawara. Sun tabbatar ya tafin ba laɓewa ya ba a wani gurin?
To su dai sun ce ya tafi.
Ko da yake ai yayi saki ko?
Ya sake su, eh ya yi saki, ya ce duniya zai shiga.
To, ni dai shawara? To,
Ya fita kuma ya bar su a gida da yara.
shawara ni dai na ɗaya dai ina masa addu'a Allah isa ba rashin lafiya ba ce ta kama shi.
Sun rasa yadda za su yi.
Ko da yake in rashin lafiya ce ai ba zai yi saki ba. Yana sane kuma ya haɗa mutum biyu ya saki, amma duk da haka ya kamata a ɗan kai shi asibiti.
Haka, haka. To, ai ya ce duniya zai shiga.
Na biyu, to tunda duniya zai shiga ya tafi kenan, to kawai ku ɗauki 'ya'yan ku nemi ƙungiyar marayu.
Ya tafi kenan.
Su ma su aje su gudu?
Eh, a su ajiye su, su yi rijistar da ƙungiyar marayu, tunda a ƙila wakala ake ya shiga duniya
Ai ba uwa ba za ta iya.
Eh.
ba dole ba ne ya dawo. To kawai ku ɗauka ya mutu.
Eh.
Ku ɗau 'ya'yanku ku kai su ƙungiyar marayu,
Ikon Allah.
Haka.
ku kuma ku nemi abin yi. Allah Ubangiji kuma ya sa ya gane ya shiga hayyacinsa. Idan kuma yana da iyaye, Allah ya sa iyayensa su gano inda suke su ɗauke shi su kai shi asibiti. Dan dai da rashin lafiya a wannan al'amari, kana da 'ya'ya bakwai, mata biyu, ka sake su ka ce ka shiga duniya, ya kamata a duba kwakwalwar shi.
Mata biyu. To, ke kuma?
Kisan mama a Hausa suka ce jihadi tallar turmi. Ya je ya ɗauko ma kanshi abin da ba zai iya ba ne. Idan kika bibiya tun farko, Tun a matan farko da yake da shi, ban sani kila ya samu karayar arziki ne daga baya. Amma in kika bibiya, dama ba wani abu yake samu ba. Yana da mata, ya je ƙara kinkimo wata, ya zo ya ƙara aura. Sannan ka je ka ɗauko ma kanka nauyi, sai ka zame ka gudu ka bar waye da wahala. To da ka je ka shiga duniya, wa za ka nema ma duniyan ka ba mawa?
Kansa ya tafi neman ruwa.
Wato
To ni kuma ni nawa ra'ayin ko ni a tunanina yau ce talauci da masifan nan da komai ta sa shi ya gudu.
duk talauci da masifan da ya sai ya gudu.
A'a, tsaya ke ji, ai baki sani ba, ai an shiga wani yanayi yanzu. Ni akwai magidanci da i gaya min, wallahi muna hira kwanaki a asibiti.
Na'am.
Maza su biyar muna hira, kuma hirar mata a yau miki. Suka ce wallahi an shigo yanayin, ɗaya ce mun wallahi hajiya kullum na tashi da safe sai kamar in gudu. Saboda inda abin da zai kawo wa iyalansu su ci. Ya ce sai in rasa yadda zai, amma sai na ce yanzu gudun za ka yi? Ce ai na kasa. Ya ce ba zan iya gudu ba.
Saboda tausayi.
An shiga wani yanayi, an shiga wani tashin hankali.
Shi dai a cikin mai shi dai wannan rashin adalcinsa da ya maka musu saki duk su biyun a lokaci ɗaya.
Shi da wato kada ma a ce wai maganan wai
To so shawara wannan gidan, a'a, ai mata ba za su gudu su bar 'ya'yansu ba.
Kuma kin san wani abu abin da mace ba za ta taɓa yi ba kenan. Ba za ta gudu ba. Duk masifar da za ta shiga wallahi ba za ta gudu ba.
Duk da dai ana ɗan taɓa kwanaki, a tsaya kwanaki wata ta kai 'ya'yanta wajen gidan wani mai a hanyar biyu ke ta dire su, amma dai ba yawa gaskiya
shi yasa ya iya guduwan ai.
Sai ta laɓe kuma a baya ko?
mata. Eh, ta ga wanda zai ɗauke su ba. To yunwa za ta iya sa mutum ya gudu, amma kuma ni a kullum ina faɗa talauci.
Baiwa Allah.
Kullum na sha faɗa a teburin mata a yau, nace tun muna yara ake cewa ana talauci. To ya kamata duk talauci ka zauna da iyalinka, amma tun da ka riga ka yi saki shikenan ku sai ku zauna a gidan. Allah kuma isa ba gidan haya ba ne, Allah isa gidansa ne.
Mama, wanda ya gudu?
A'a yo ai zai ya tafi ya bar su ya sake su.
A tun da kika ga ya gudu ya maka saki, ai ba gidan shi ba ne.
To a'a, mu dai harsashin a dai harsashin Allah isa gidansa ne.
Ai tunda ya ga an tattara an haɗa kaya an gudu, ai muna ba gida.
In gidansa ne sai ku ci gaba da zama, kuma Ubangiji Allah isa kuna da sana'a. Shi sa kullum muke gargaɗin mata sana'a sana'a, nemi abin yi.
A nemi abin yi.
Idan Allah ya sa kuna da sana'a ku ci gaba da sana'a, Allah kuma ya tallafa muku ku riƙe 'ya'yanku. In ba ku da sana'a, shawarar da Anti Jamilan nan ta faɗa, a je a yi rijista da marayu, don kamar marayun suke tunda ba su da uba yanzu.
Ai sun zama mace a kika fa ya tafi ba zai dawo ba ko?
Haka haka ya shiga duniya.
Ya shiga duniya fa ya shiga. To duniya ko in ka shiga duniya ai dole dole a jikin abu biyu za a yi ɗaya.
Eh. A'a, ai shi yasa nace kamar
Ko
Ko a dawo da nasara?
shawarar da kika bayar.
duniya ta koya masa hankali, yawwa, ko a da nasara ko a da rashin ta, ko
Ko a dawo da nasara?
A'a.
ajalinsa ya same shi a can, ko kuma idan duniya ta ci uban shi ya dawo ya yi ribas.
A'a, ai koma dai menene, kamar yadda kika faɗa ɗin nan, in suna da sana'a su riƙe 'ya'yansu. Idan ba su da sana'a, shawarar nan da kika faɗa, su je su yi rijista da marayu, tunda gaskiya marayun ne tunda uba
Yawwa.
Ya.
ya gudu.
Amma da ya kalle su ya saki kuma suka bar shi ya tafi, tun ne ya kamata da sun naɗe shi an kai shi asibitin
To ya za su riƙe kafar shi man yana da kafar shi?
To ai ba a'a, to ai ba za su riƙe ba tunda ma ya riga ya saki, ai ba shi da wani hold kuma a
da kika ce a kai shi da kila.
Asibiti kuma wannan ai nauyin iyayensa ne.
kansu ai.
Ikon Allah.
To Anti Jamila, mu koma. Ina so in yi miki in dan fasa mana nan. Shin menene saɓanin, menene matsalan karya alkawari a tsakanin a zamantakewar aure namiji, tunda muna maganar munafikin namiji ne.
Na'am.
To kuma dama aka ce munafikin namiji akwai karya alkawari a cikin halayen. To ta ya za mu gane ƙaryan namiji kuma ya za a yi a gyara
To,
ƙarya?
to ai ƙaryar da kin ce karya alƙawari, kin ce ƙarya.
Da karya alkawari, eh.
Ai ƙarya kala-kala ce. Wani lokacin za ka yi ƙarya saboda ka kare zamantakewa aurenka.
Aure.
Wani lokacin dama kai can maƙaryaci ne, mayaudari ne. Ƙarya ta riga ta zame maka riga da wando.
Subhanallah.
Komai sai an ƙarya.
Yauwa, wani lokacin kuma kada kakan ɗan yi ka ɗan yi yau kwana 2, 3, 4, 5 baka yi ba.
Sai kai gaskiya.
Sai wani abun kuma ya ɗaɗa ɗan ɓullowa
Sai ka je sallah.
Sai kuma ka sake ƙarya.
sai ka yi. So ta yanda za a yi a gane, na ɗaya dai ni dama a harkar aure abu ɗaya da yake ci min rai shine karya alkawari da ƙarya.
Yawwa, dama ai kusan haka suke tafiya.
In dai namiji zai zama maƙaryaci, na ɗaya matansa ba wani zancen su yi respecting ɗin shi, ‘ya'yan shi ma haka. Ka zama namiji ka jajirce a koda yaushe a cikin gidanka. In dai za ka fito ka faɗi gaskiya, wallahi in gaskiyar ka tafi yawa, ko da ka zo ka faɗi ƙaryar, wallahi za a ɗauka as gaskiya ce.
Ba za a gane ta ba ma.
Saboda haka ka yi ƙoƙari duk mu'amalar da za ka yi da iyalanka, ka yi ƙoƙari gaskiya ta rinjayi ƙarya.
Gaskiya.
Wai ba wai kai wai ba za a ce wai ba za ka yi ƙaryar ba.
Kuma komai ɗacinta.
A ƙarya akwai ƙaryar da ta halatta. Akwai lokacin da ya halatta za ka yi
Sosai ma.
Kaman wane?
ƙaryar.
A'a, akwai yanda ya halatta ko ka gyara zamantakewar kama dai za ka iya
Na sani shi.
Yawwa,
Eh, shi
yin ƙarya.
eh.
yasa nake tambaya kaman wane?
Eh.
Kamar ya misalin ƙaryar da ta halitta zan baki?
Eh, ina son in sani.
To bari mu sauka, in muka sauka kan tebur na gaya miki ƙaryar da
Bari a sauka, kuka sauka daga kan tebur sai ku yi shi. Eh. To ni ko ina ga ya kamata mu tattauna wannan batun. Ni dai na riga na san cewa idan mace tana da aure, komai mukaminki, komai kuɗinki, komai matsayinki, idan namiji ya so ya ƙanƙasar da ke, zai ƙanƙasar da ke.
Na'am.
Ba wani ma saboda mukamin naki, saboda isar taki, a lokacin zai nuna miki shine namijin, kuma shine namijin.
Shi.
To ai dama Anti Jummai, in dai kina da miji, ai ke ba komai bace.
Babu.
A ƙarƙashin ke ki zauna ma a gidan ubanki.
A'a.
Haka.
In dai kin yi aure, dole kina ƙarƙashin sa.
Eh, gaskiya an kika yi aure kin gama wannan, eh.
Dole aka yi miki aure a ƙarƙashin sa kike.
Ƙwarai.
Kin bar gidan mahaifinki.
Haka.
Kin dawo gidan miji.
To amma dan tana gidan mijin ya cancantan a ƙanƙasar da itan? Ai ba haka zamantakewan aure yake ba.
Bai tabbata ba, bai kuma dace ba.
Yawwa. Yawwa.
Amma kuma yaya zamantakewar tasu take? Me foundation ɗin auren?
Haka.
Abin da ya kamata a fara dubawa kenan. To Asma'u bata yadda ba.
Ku yi haƙuri, amma
Bismillah, mu ji naki. Ai babu zancen mai haƙuri, ra'ayinki zaki bi.
yanayin yadda mace a ce wai ke ban ga abin da zai sa a ce wai ci gaban mace shi yana shiga wai har a samu matsalan aure ba. Bai kamata a ce wai kai in kai ne ka ci gaba, ni ba daɗi zan ji cewa kai ka ci
Eh, zaki
To in
gaba ba.
masa munna.
ta ci gaban tana kyautata masa?
A'a, rashin kyautata maka daban, bakin cikin ci gaban matanka daban. Akwai wani wanda ko kin taimaka mishi ma haushi zai ji, zai ce dan kin gan shi kaza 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 ne.
To
Akwai wani wanda ba zai ma so ki taimaka mishi ba.
To bari ɗan sha ruwa, bari mu je mu da. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace muna dawa insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna maudu'in mu akan munafikin namiji. Kuma mun tattauna waye munafikin namiji, kuma ya za a daidaita kuma a samu zamantakewa mai daɗi wanda babu munafurci a cikinta. To, kina magana na katse ki ko? To, ɗora.
Ni a ganina muna aure da kai, ci gabanka ci gabana ne, ci gabana ci gabanka ne.
Haka. Haka.
In fact, a yanayin yadda kai ji abin da zan yi in ga cewa na tallafa maka ka samu ci gaba, zan yi shi.
Zaki.
Kamar yadda ake cewa scratch my back and I will scratch yours. Taimaka ma juna za a yi dama a tallafa. Shi yasa in ke kika zo kika kawo rabi, ni ma na kawo rabi, sai a samu.
A a a a a kake zance rabi da rabin nan.
A'a, ba 50-50 ba, ba 50-50 ba, ina ba 50-50 magana, ina magana financial situation ba, ina magana zamantakewan yau da gobe da kullum.
Yawwa, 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 yawwa. Oho. Eh.
Ki kawo naki, akwai ta inda ya gaza, ke kuma ta nan zaki iya ɗagawa. Akwai ta inda ke kika gaza, shi ma ta nan zai iya ɗagawa.
Shi da ɗauko ki.
Already ke as mace dama duk wani ci gaba da zaki samu da wani bunƙasa na rayuwa, wallahi tallahi duk wata macen da ta ci gaba a duniya ta yi face wani abin a waje, dole ana gaya mata cewa dama dan ita mace ce, akwai masu taka ta, suna ƙoƙarin su taka ta su kaskantar da ita. To ta za a ce a waje tana damuwa da na waje suna kaskantar da ita, sannan ita ma a cikin gida kuma a ce sai ta dinga damuwa da wanda zai kaskantar da ita a cikin gida?
To ni kuma gani ne ko idan bai bata goyon baya ba, wannan matsayin da ta taka ta kai, ina ga kamar ba za ta iya kaiwa ba, tunda in ya hana, idan yanzu za ta fita ya ce ya hana fitar, dole ta zauna.
Eh, dole ta
Ba
Dole ne.
yi.
To ai abin da shi sa
za ba yadda za ta in ya ce na hana aiki yau, na hana aiki.
To ai mama, abin da ya shi sa ya kamata dama a samu fahimta. Ni kiga yanzu akwai ƙawata da na sani, likita ta karanta, kuma shi ma likita ne, sannan kuma ya santa, sun san juna.
Juna.
Duk wanda da ya karanta likitar, kin dai san dama ba wai na karanta ne don in zauna a gida ba in dinga saka da ɗinki.
A'a dama
Dama can ga inda ka nufa, an san cewa dama za ki dinga wannan.
za ka tafi asibiti.
Kuma da shi ma likitan ne ma, dama ba likita ba ne da sauƙi, amma ya taɓa kallon ta ya ce mata cewa a bakin aurenki in kika fita. Tana kira ta ce gashi gashi gashi, ya ce kaza na yana ya ce mata in ta fita yau a bakin aurenki.
Tana likitancin ya ce a bakin aurenta?
Kuma ki san wani zubin ma wani zubin kuma gadara ne kawai.
Sai ta haƙura, sai ta haƙura.
Na ce ki san me zaki? Na ce ba yana da iyaye ba, ba yana da iyaye ba, ki kira su ki roƙe su ki ce gashi gashi gashi, saboda ba wai abu ba ne da za a ce wai za a yanke za a katse duk wanda ya sa
Wallahi in dai zai mun
Ni
a
komai zai ɗau nauyi na zan haƙura.
ce zan je in ɗauki hutu.
Zan je asibitin ɗauki
Saboda a
Sai ta yi live
hutu.
samu a
without pay.
Live without pay.
daidaita kafin hutun ya wannan ba, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zuba.
Sai ta live without pay. Me yiwuwa akwai abin da ya gani ya ce ɗin an daina.
Ya ce eh to kin san
Eh to kin ga in ni ce ita, sai in je in ɗauki leave without pay, sai in dawo, sai in zo mu sasanta tsakaninmu, sai in koma.
yawwa, a samu sasanta a tunda kowa ana da magabata, ana da magabata, ana da wannan.
Kin san ɗazu nake ce muku akwai wata ƙawata da ta zo tana da kishiya. Tana gaya min, ta ce ita wallahi munafurcinsa ya ishe ta.
Kai.
Ta ce wallahi tallahi Halima, yau ice min ta ce kaza, gobe ice ta ce kaza, jibi ya ce ta ce kaza. Na ce kin san me zaki yi? Ta ce na ce sai ki bari sai kuna zaune kamar yadda kika ce ɗin nan. Yana cewa ai yau kaza ta ce. Tashi ki ce zo.
Zo mu je.
Ki zaunar da ita a gaban shi, ki ce to ni na gaji. Kullum sata maita komai ni ce, dan Allah yau gashi a zaune ki gaya masa me na yi miki. Sai ta ce a ina? Ta ce to ai ya ce kin ce kaza kin ce. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ni ke kike faɗa.
A
Ke kika ce na yi kaza, na cika girman, ina zaune.
Kuma yana tsugunne.
Ke kika ce na cika girman kai, ban iya kaza ba, abinci in kika yi wane ne ina sa su ɗanɗan abin ɗanɗano mai yawa, ina kaza ina kaza. Sai ta haka ta ce Halima na dinga salati. Ta ce a nan muka ritsa shi muka ce to ƙarshe ya zo.
ya ishe mu haka.
Gaskiya in za ka zauna da mu tsakani da Allah ka zauna da mu, kai ka hana mu zaman lafiya. Saboda kullum ina ganta ta ce ba ke magana, ta ce ai ina tuna magana da kike faɗa. Ta ce wallahi akwai ran da kika fito daga kicin kina ce min a da lafiya kamar in gaure ki da mari, saboda na fito ya gama gaya min kin ce wai ni wai ke wani irin ke baki ma gane baki ma sanni ba, wai ko ma ina neman maza a waje saboda wai wani wari nake yi kika gaya mishi.
Inna lillahi.
To kin ga to shi ai Allah ya taimake shi ya zama peacemaker kenan, munafuncinsa ya ci masa tunda daga nan za su yi sulhu.
To su wallahi suka zauna, ta ce daga ita sai shi. Wallahi suka zauna a nan ya ce wallahi ta ce Halima abin mamaki kawai sai sauka daga kan kujera sai durƙusa. Yace ni dama in kun haɗa kai ne matsala ta. Suka ce to ku haɗa kai yanzu muka fara shi.
Yanzu aka fara shi.
Shi kenan Allah ya ba shi sa'a.
Shi kenan suka yi, ta ce wallahi in dai kana da kishiya miji izo ya ce kishiya ta ce wannan ce, ta ce Halima ku dinga faɗakarwa. A zo a ritsa shi, kar ku yi a gaban yara kuma kar ku yi ihu duk gida a ji. A iku iku a zauna ba tashin hankali.
Dama ka cikin lumana.
In ya fara ɗaga murya, ta ce da ya fara ɗaga murya duk sai muka yi shiru. Da ya ga dai mun yi shiru saboda so yake a watse. Ya dinga ihu sai duk suka zauna suka yi shiru.
Shi ma wata ya ba da saki kowace ya bata tata.
Wallahi so kin ga ina da kyau a yi sulhun kuma a gane din a yi magana.
Raba ma kowa report card.
To Anti Jamila, kafin a zo ga shawarwari ko akwai abin da za ki ƙara?
Ni dai magana ta ɗaya ce kuma ita ce za ta tafi har shawara. Na ɗaya, mata mu kama sana'a, mu samu abin yi.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne abu na farko.
Sosai. Haka.
Ko namiji munafiki ne ko ba munafiki ba ne, ko mai kirki ne ko ba mai kirki ba ne, ko waye, idan kana da abin yi zamantakewa aure za ta zo ma da sauƙi.
Haka ne.
Sannan kuma kamar yadda kika faɗa, a ƙoƙarin yin sulhu idan magana ta yi yawa, ka zo ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ko da baki kirawo abokiyar zaman ki ba, ki gaya masa, ki ce ni kan maganganun nan da ake yi kake faɗa mun ya yi yawa, ni ina tunanin shi dama alƙali idan zai yi sulhu sai mutane biyu, in dai sulhu na gaskiya ne, an kirawo A an kirawo B, kai kuma C kana tsakiya, me kika ce?
Haka.
Na ce kaza, na ce kaza, kefa na ce kaza. To a lokacin za ku gane shin wane ne munafikinku, shi ne ko kuma ita ce, ko kuma sometimes abin da yake faɗa za a samu namijin da yake faɗar abin da matar take faɗa gaskiya ne.
Gaskiya ɗin ne.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ƙirƙira yake yi, wani lokacin yana yi ne saboda soyayya, yana son ya sami ya winning ɗinku duk kuku biyun, baya so ya rabu da ku. There must be a reason dai a kan abin da yake yi.
Yasa yake yin munafurcin.
Yauwa. To idan yana yi ɗin, kafin ka kira wacce za ku zo ku tsire shi, ban ce wai a tsira maza ba, mijinka ne, a ƙarƙashinka ne, a ƙarƙashinka yake, aljannarka
Kake.
Tana ƙarƙashin shi.
tana ƙarƙashinsa, dole ka bi hanyar ka shiga aljanna. Amma idan hanyar akwai kwale-kwale, akwai kwana-kwana, tafiyar maciji, to ya kamata ka ɗan tsaya. Shi za ka fara wa nasiha, shi abokin zaman naka. Ni kan wane maganganun da kake yawan zuwa ka ce wance kaza, wance kaza, wance kaza, duk tsananin lalacewar kishiyar abokiyar zaman taki ba za a rasa wani halinta guda ɗaya mai kyau ba.
Ba za a ce wai gaba ɗayanta ba ta da wani hali ba.
Ba ta da kirki.
Kamar yadda kowane mutum tara yake. Kai kanka kana da hali mara kyau, ni ina da hali mara kyau, ke kina da hali mara kyau. To ba za a ce wai gaba ɗayanki yanda Allah yake wai baki da kirki ba.
Zai yi wuya dai.
Zai yi wuya. Dole akwai wani abu in ke kina da wani abu da kike da rauni a shi, to sai kiga ita kuma Allah ya ɗaga ta akan abu.
Ba ta da rauni.
So sai ka fara zama da mai gidan naka, ka fara idan sulhun tsakanin yauwa, idan sulhu kai da shi ya ƙi yiwuwa, to sai ku involving wacce yake zuwa yake kawowa.
Wannan shawara ce kenan kike bayar. Ita wuce sai a yi sulhu.
Wataƙila idan aka yi haka za a dace, amma dai mata mu kama sana'a.
To.
To, eh, a kama sana'a. Amma kin san mata kala-kala ne. Ni ina sana'a, bana sana'a, ina aiki, bana aiki, kin san kowa da yanayin yanda yake. In ka je ka kawo gulmanka, kanka kai mawa. Yanda kika san ka gaya ma wannan teburin, kin ga dai bashi da kunne, bai da wannan, ba zai nuna ma reaction ba, to haka zan ɗauki ka. Saboda kin san yanda kike cewa a je a tare ta nan, ba kowace ce za ta iya zuwa ta je ta tari abokiyan zamanta ba. Kin ga kamar ni ba ki ma existing. Ba ki a wani baki ne ni kawai kwata baki cikin littafi na, baki cikin lissafi na.
Ba ta cikin littafinki.
To ta yaya na zo an kawo magana da wani abu da baya existing ya dame ni? In ka zo ka kawo bai dame ni ba. Abin da ka je ka gaya mata a kaina matsalan ku ne, can ku je ku kuke kiɗan ku, ku kuke rawan ku. Ni abin da na sani shine zama na ki zauna, mutum ki zauna ki fuskanci zaman ki da mijinki, kuma duk namijin da zai zo ya zage wata a wurinki, to ki sa a ranki ke ma fa an kwashi naki. Ba miji ba, duk wanda ke zama da shi zai zo ya kawo miki zagin wani a gaban ki, a ce miki wa me yayi da har ya iya zama aka zo aka zage ki, aka iya zagin ki a gaban shi.
Me contribution?
Yawwa, me contribution? So duk wanda zai zo ya zage ki, ya ce miki wani ya zage ki, ya zagi matar shi a gaban ki, to ki tabbata ke ma za a je, ko ba ta cikin gidan, ko matar shi ce da ya rabu da kuwa, wallahi ke ma za ki zama matar da aka rabu da, kuma ke ma za a zage ki.
To.
Ya fi komai sauƙi.
To alhamdulillah, kun dai ji yadda ta kasance. Ni dai dawa shawaran zan dai tsaya dai lalle inda kullum muke faɗa, mace ta kama sana'a kuma a yi haƙuri. Duk a zamantakewan aure dole sai an yi haƙuri, haƙurin da in akwai matsala a tsaya a tattauna ta, ba wai a yi ta haƙuri kuma a zo a samu bugun zuciya ko hawan jini ba. A'a, a yi haƙuri amma kuma a dinga tuntuɓa mai gida ana magana don a samu shawara, amma a nemi sana'a, a nemi sana'a, a nemi sana'a.
A nemi sana'a.
To masu kallon mu, a nan za mu tattare tabarmar shirin sai wani satin in Allah kai mu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku, mu da muka gabatar muke cewa sai wani satin insha Allah.
Assalam.
Amma kada ku manta, a end of the day fa, in ke professor ne, in ke minista ce ma, mijinki nan dai is
Still dai mijin nan.
still your husband.
Kuma ko biliyan
Abin da nake faɗa kenan.
Ko ya yake dai, you
ce
Kin gane?
want to have a very good husband da zai representing ƴaƴanki a ko ina da zai
To preserve that respect, ya zaki? Wallahi I'm genuinely asking.
Shine example ɗin da nace zan ba su labari
zama.
I'm genuinely asking saboda za ka kai preserving respect ɗin nan da ya kamata ka dinga ba mutum.
da ɗina. Standing by, standing by.
Me bambancin jidali?
Akwai jadali, jidali.
Me bambancin jidali da jihadi?
Jihad is abin nan, jihadi is wannan. Ya ma English word ɗin shi?
Na gode.
A'a, jihadi ai wannan.
Na gode. Na gode.
A'a, jihadi ai shi ake cewa, ya ma English word ɗin jihadi?
Shi ne ai jidali, saboda ɗauka za ka yi kana yawo.
Akwai English word ai Larabci ne jihadi.